Barka da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Ga masu bibiyar dandalin sada zumunta, musamman dandalin Instagram, suna sane da cewa wata mata mai suna Sadiya Haruna, wacce a iya cewa take sharafinta wajen wallafa dukkan abin da ta ga dama a dandalin na Instagram. Akwai rigingimu da dama da aka ga tana yi da mutane 'yan fim, inda kuma take wallafa rigimar a shafin nata. Mun ga rigimarta da jarumi Alasan Kwalle, wanda har aka ce ya sa an kama ta saboda ikirarin da ta yi ya neme ta. Wanda kuma a wancan lokacin jarumi kuma mashiryin fim Isa A. Isa ya yi belinta. Har aka ga yadda Isa A. Isa yake ba ta shawarwari a kan ta nutsu ta gyara halayenta, wanda daga baya ta koma tana wallafa waƙoƙin yabon Annabi a shafin nata, kuma ta canja suna zuwa Sayyada Sadiya Haruna. Sai dai idan kuna biye da dandalin sada zumuntar, ba a je ko ina ba, aka ga Isa A. Isa da Sadiya Haruna a rana, wanda mun kawo muku hatsaniyarsu wacce ta zamo kallo ya koma sama. Domin a Kannywood da ma wajenta zancen rigimar ne ke sharafi, inda ita Sadiya Harunan ta yi iƙirarin cewa ita da Isa A. Isa sun yi auren mutu'a. Daga bisani kuma Isa ya fito ya mayar da martani. Bayanai masu ƙarfi dai suna nuna cewar Isa ya sa an kama Sadiya Haruna domin bin haƙƙinsa akan abin da ya kira da ƙazafi ta yi masa. Sai dai a hannu guda kuma wasu bayanai sun nuna cewar Sadiya Harunan ta fito ta ƙaryata cewar Isa bai sa an kama ta ba. To Allah dai ya kyauta, kuma idan kuna biye da mu sannan a hankali za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa a duniyar Kannywood har ma da wajenta.